أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka yi ya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin dafa'i mai ƙarfin gaske. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka yi wannan sirrin ko sau ɗaya a wata, a wata ɗaya ka yi ƙoƙari ka yi shi sau ɗaya, insha Allah za ka fi ƙarfin makiyanka, domin duk wanda ya jefe ka, insha Allah sirrin jifan ya kuma gare shi da yardan Allah ba zai kama ka ba. Nam, amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. Ana rubuta wallahu ya'simuka minan nasi, wallahu ya'simuka minan nasi. Idan aka yi wannan rubutun, sai a samu ƙwarya amma mara zane. Idan aka samu wannan ƙwaryar, sai a wanke wannan rubutun a zuba shi a cikin wannan ƙwarya wanda ba shi da zane. Idan aka zuba shi a ciki, sai a sami ganyen ƙaiƙayi kuma mashikiya, ƙaiƙayi kuma mashikiya. Wannan rubutun ana jika shi ne kwana 3. Misali, idan aka wanke shi a yau, misali kamar yadda aka ce yau Juma'a, ka san Juma'a, Asabar, Lahadi, sai ya yi kwana 3. Idan aka wanke shi yau Juma'a, yana da kyau ma a wanke shi kamar diridirin ranar Juma'a. Idan aka wanke shi diridirin ranar Juma'a, sai a jika, sai ya yi ya kwana Asabar, Lahadi, Litinin. Ka san ya yi kwana 3 kenan. Sannan ranar Talata, misalin daidai ƙarfe 12, daidai ƙarfe 12, sai a ɗauka wannan rubutun sai a je a yi wanka da shi. Amma idan aka wanke shi a cikin wannan ƙwaryar, aka zuba ganyen ƙaiƙai kuma mashekiya, ana so a rufe shi da fefe. Kuma in baka samu fefe ba, ka samu ko marfin ƙwaryar ne, sai a rufa shi da shi har ya yi wannan kwana 3. Ranar Talata, misalin daidai ƙarfe 12 na rana, sai a je a yi wanka da wannan rubutun da aka jike da ganyen kaikai kuma mashekiya a gurin da yake da tsafta, gurin da ba shi da najasa, a wajen za a je a yi wanka da shi. Wanka magani za a yi insha Allah. Idan ka yi wannan, sai wata mai zuwa kuma ka yi ƙoƙari ka ringa yi wata wata, ko wannan shi kaɗai ka riƙe, in Allah ya so yadda duk wanda ya jefe ka, jifan ba zai taɓa yin tasiri a kanka ba da yardan Allah. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, za ka iya tuntuɓa mu a kan number wayan mu ko a ajiye mana tambayanka a kan comment section. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu amsa maka. Masu tura sakuna a kan WhatsApp ɗan tambaya, gaskiya idan ka tura sakonka a kan WhatsApp, ba lallai ba ne mu samu duba shi da wuri ba. Na'am, sai ya sa muka ce bari mu sanar, gonda ko a kira mu ta waya ko a kira mu ta WhatsApp, duk za mu ɗauka insha Allah. Dama ba kashe data, ko da yaushe data abu da yake. Allah ban ya samu dace. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya amsa mana kuma Ya kare mu da ƙaryarsa dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.